Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tafarkin Gaskiya kashi na biyu, wanda tashar Asra 24 TV gaskiyar zance take gabatar muku, tare da Sheikh Ahmad Tijjani Ilyas bin Abdulrahman Dan Hassan. Malam, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل وعونك يا معين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Tambayar a nan shi ne, malam, wace irin falala ce take cikin ciyarwa a cikin watan Ramadan?
To alhamdulillah, fadala da take cikin ciyarwa, farko ciyarwa ba tare ma da an yi mata idafa zuwa ga Ramadana ba, wani babban aiki ne. Ciyar da bayan Allah wani babban aiki ne, wata babban ibada ce daga cikin manyan ibadu masu girma. Ita kankin kanta ciyarwa kenan. To kuma yanzu an ce ana tambaya ne akan farlar ciyarwa a cikin watan Ramadana, kaga ya zama nurin ala nurin kenan. Na farko, ita kanta ciyarwar ko a wajen Ramadana wata ibada ce wadda sai keɓantattun bayi ne masu yinta, domin yana daga cikin ibadun annabawa. Annabawa mutane ne wayanda suke masu fatan su ga sun sadar da alkhairi zuwa ga bayan Allah ga baki ɗaya. Kuma kun san su annabawa, Allah shi yake tarbiyansu da kansa. Idan muka ɗauko hikaya da ake baya wata Abul Anbiya Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alaihi salam, cewa wata rana wani ba majusi, ma'ana wanda baya da addini, ya zo shi ƙofar gidan Annabi Ibrahim yana neman abin da zai ci. To shi Annabi Ibrahim sai ya gane cewa shi wannan mutumin ba majusi ne, ma'ana baya bin, bai yadda da wahdaniya ta Ubangiji ba. Sai Annabi Ibrahim ya hana shi wannan abinci, bai ba shi ba. Saboda haka ya wuce ya tafi, ya bar gidan Annabi Ibrahim. Bayan ya bar gidan Annabi Ibrahim, sai Allah yake gaya wa Annabi Ibrahim cikin wahayin da ya masa, ya ce: "Ya Ibrahimu, bawana ya nemi ciyarwarka, amma ka ƙi ciyar da shi, saboda hujjarka shine wato ba addininka yake bi ba, ma'ana yana kama a ce maguzanci, shi yasa ka ƙi bashi abinci." Sai Allah ce: "Ka gani kuma shekararsa 80 yana zagi da menene zagin Allah?"